Shugaba Bola Tinubu ya aike da ta'aziyyarsa ga shugaban ƙasar Malawi kan rasuwar mataimakinsa Saulos Chilima da wasu. Wata maniyyaciya daga Najeriya ta haifi jariri na farko a lokacin aikin hajjin bana a ƙasar Saudiyya. An yi hasashen cewa jihohin ƙasar nan 31 daga ƙananan hukumomi 148 ka iya fuskantar ambaliyar ruwa a damunar bana. Da ƙasashen ƙetare za ku ce a karon farko Majalisar Ɗinkin Duniya ta saka Isra'ila da Hamas cikin jerin ƙasashen da suka aikata abin da ta kira abin kunyar cin zarafin ƙananan yara. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A yau muna Laraba 7 ga watan Zulhijja shekarar 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan Yunin shekarar 2014. Ranar labarin kuka saurara, yanzu ga ci gaban su tare da ni Anas Lawan Dan Maliki. An bayyana ilimi a matsayin ginshiƙin rayuwa wanda tasirinsa ga rayuwar ɗan adam ba shi da iyaka. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin shugabar hukumar zartarwar kafafen sadarwar Rahama Rediyo da Talabijin, Hajiya Binta Abdullahi Sarki Mukhtar, a yayin bikin raba kayan karatu ga marayu karo na 13 a ƙarƙashin gidauniyar Nafisa da Babba Ɗan Agundi. Wakiliyarmu Fatima Kabir Labaran ya kasai ta halarci taron raba kayayyakin, ga rahoton da ta haɗa mana.
Da take jawabi a yayin bikin, Hajiya Binta Abdullahi Sarki Mukhtar ta bayyana godiyarta ga Allah Subhanahu Wata'ala da ya bata ikon samar da tallafi ga marayu a ƙarƙashin gidauniyar tuna da iyayenta.
Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Subhanahu Wata'ala mai kowa mai komai da ya nufe ni tukuma na assasa wannan taimako domin ladan ya kai ga iyayena. Mahaifiyata wacce ta shekara 50 da rasuwa ranar Asabar 1 ga watan Jun 1974 da kuma mahaifina. Na yi wa Allah godiya da ya bani iko na yi wannan ya zama na sadakata jariya a gare su.
Hajiya Binta ta kuma bayyana dalilin da ya sa gidauniyar tata ta Nafisa da Babba Ɗan Agundi ta fi bawa fannin ilimi muhimmanci.
Mu dama a cikin addinin Musulunci abin da aka fara koya mana, bismillahir rahmanir iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ilimi. Ko ni ma abin da yasa kika ga ina iya wannan, damar da mahaifana suka bani na yi ilimin yasa nake iya yin wannan haka. Ilimi ai shine gishirin rayuwa. Duk wanda ka ba ilimi to ka ba shi rayuwa.
Ta kuma bayyana fatan da take da shi ga marayun da suka amfana da tallafin karatun.
Ai idan aka yi maka alkhairi, kai ma kuma Allah ya ɗaukake ka, kai ma ka duba na ƙasa da kai, kai ma ka yi wannan alkhairi. Ni ma yanzu ai kin ga alherin na a gurin iyayena na gaje shi, na gani nake ɗorawa a kai. Don haka kuma ya kamata in kai ma aka tallafa maka, kai ma ka tallafa wani idan Allah ya baka iko. Kuma abin da zaki gane, duk wanda yake tallafawa baya taɓa yin ƙasa. Alheri baya sa talauci, yauƙaƙa arziki ike yi. Wannan ni ina faɗa, ina kuma faɗa kullum. Ɗan wannan abin da muke, mu kuma muna ganin abin da Allah yake ba mu ninkin ba ninki.
Da take jawabi a wajen bikin, Hajiya Safiya Babba Ɗan Agundi, wacce ya ce ga Hajiya Binta Abdullahi Sarki Mukhtar, ta bayyana irin jin daɗin da suke samun kansa duk lokacin da aka gudanar da irin wannan biki.
A gaskiya farin cikin baya misaltuwa. Allah ya saka mata da mafificin alheri yadda ta taimake su. Allah ya taimake ta, ya taimaki 'ya'yanta, ya taimaki dukkan musulmi gaba ɗaya. Muna godiya da wannan, muna alfahari da shi cikin yardar Allah.
Da yake jawabi a madadin wakilan ƙungiyoyin da suka amfana da tallafin, wakilin ƙungiyar Safinatul Khair, Alhaji Abubakar Musa, ya bayyana jin daɗin sa kan irin tallafin da suke samu daga gidauniyar Nafisa da Babba Ɗan Agundi.
Ya Binta Abdullahi Sarki Mukhtar ta gayyaci mu kusan kashi na takwas kenan wannan karan tana gayyatar mu mu taho da marayun da suke nahiyar Ƙofar Na'isa, Isa, Gwale da Sagagi, kuma tana ba mu tallafi ne a ɓangaren da ya shafi ilimi. So alhamdulillah, muna matuƙar godiya da gudunmawar da take ba mu. Daga wancan lokaci zuwa yanzu, aƙalla ba ƙasar ba mun yaye kusan yara sun haura mutum 20 gaskiya. Sun haura mutum 20 mutanen da suka samu gajiya daga cikin wannan gidauniya ta Nafisa Babba Ɗan Agundi.
Ɗaya daga Cikin marayun da gidauniyar take ɗaukar ɗawainiyar karatunsa, wanda a yanzu haka yake Jami'ar Bayero, ya bayyana godiya ga Hajiya Binta Abdullahi Sarki Mukhtar bisa tallafin da yake samu.
Kuma gaskiya ina matuƙar farin cikin da ba zan iya misalta irin farin cikin da na ji ba duba da wannan abu da wannan mata ta mana, sai dai Allah ya saka mata da alheri, kuma sannan Allah ya saka mata da gidan aljanna.
To kai ɗan tun yaushe kake zuwa karɓar gudunmawa?
Eh, gaskiya ni Tun ina ɗan primary, kuma gashi har na gama secondary, kuma sannan na zo ma na ɗora da karatun jami'a kenan, kuma still dai ita ce take ɗawainiya da wannan karatun nawa, sai dai Allah ya saka da alheri.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka amfana sun bayyana jin daɗinsu kamar haka.
Safinatul Khairu.
To me da menene aka baki?
An bani kuɗi 2,000, an bani sukari, an bani littattafai, an bani uniform, da fensir, da kilina da shafana.
To me zaki ce?
An gode, Allah saka da alheri.
Jaka, littattafai, fensir da kuɗi da takalmi da kaya.
To me zaka ce?
An gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan mahaifanta.
A aji nawa kake?
An gode, Allah ya saka da alkhairi.
To wace addu'a zaki wa iyayen Hajiya wadda ita ce ta ba ku wannan kaya, kuma da niyyar Allah ya kai ladan ga kabarin mahaifanta?
Allah ya ji ansa, Allah ya gafarta mu.
A jihar Manan ita ce Allah ya ji kan Nafisa da Babba Ɗan Agundi, ya kyautata makwancin su. Fatima Kabir Labaran Ya Kasai a Labaran Rahma. Da take jawabi a yayin bikin Hajiya Binta
Shugaba Bola Tinubu ya aike da ta'aziyarsa ga shugaban ƙasar Malawi kan rasuwar mataimakinsa Saulos Chilima da wasu. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar, ta ce Shugaba Tinubu ya jajanta wa iyalan mamacin kan wannan rashi da suka yi. An samu jirgin saman da ke ɗauke da mataimakin ƙasar ta Malawi ya yi hatsari kuma babu wanda ya tsira, kamar yadda shugaban ƙasar Lazarus Chakwera ya bayyana. Saulos Chilima da wasu mutum tara sun rasu a hatsarin jirgin saman da ya ratsa da su ranar Litinin. Shugaban ƙasar Lazarus Chakwera ya sanar a safiyar Talata cewa hatsarin jirgin da Mr. Chilima ke ciki ya yi ajalin dukkan waɗanda ke ciki. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jinjina mutanen da suka yi faɗi tashin tabbatar da dimokuraɗiyya a Najeriya, wanda suka haɗa da marigayi Shehu Musa Yar'adua da wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na 12 ga watan Yuni ta shekarar 1993, wato Moshood Abiola. A yayin jawabinsa na ranar dimokuraɗiyya, Shugaba Tinubu ya kuma jinjina wa sauran mutanen da suka sadaukar da rayuwarsu wajen tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya. Mutanen sun haɗa da Chief Anthony Enahoro da Chief Abraham Adesanya da Commodore Dan Suleiman da Chief Arthur Nwankwo da Chief Chukwuemeka Ezeife da Admiral Nnamdi Kanu da Chief Frank Kokori da Chief Bola Ige. Shugaba ya kuma nemi 'yan Najeriya da su yi hankali da mutanen da suke kitsa duk wani abu da zai janyo wargajewar zaman lafiya da ake fama da ake da shi a Najeriya. Da shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya ce nan ba da jimawa ba zai aike wa majalisar tarayya ƙudurin da yake magana akan ƙarancin mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Wannan na cikin jawabin da ya yi a yau na bikin cika shekara 25 na tabbatar dimokuraɗiyya a Najeriya. Shugaban ya ce ya fahimci matsalolin tattalin arzikin ƙasar nan ke fuskanta a matsayin al'umma, amma ya buƙaci 'yan Najeriya da su dage don ganin tattalin arzikin ya inganta. Alhaji Bukar Gwani Haji ya jagoranci kwamitin mutum 33 kan mafi ƙarancin albashi na ƙasar nan ranar Litinin, inda ya gabatar da rahotonsa bayan ya shafe kusan biyar yana zama. Wakilan gwamnatin tarayya da kamfanoni masu zaman kansu sun buƙaci naira 62,000 ya zama mafi ƙarancin albashi, yayin da ƙungiyoyin ƙwadago suka rage buƙatar su daga naira 494,000 zuwa naira 250,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Bayan gabatar da rahoton, ana sa ran shugaban zai yanke shawara tare da aike ƙudurin ga majalisar dokoki don zartar da mafi ƙarancin albashin, wanda shugaban zai sanya wa hannu ya zama doka. Yayin da yake jawabi a yau, Shugaba Tinubu ya ce sauye-sauyen da gwamnatinsa ta ƙaddamar sun zama dole ne duba da halin da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki. Majalisar Dattijai ta amince da samar da hukumar farfaɗowa tare da bunƙasa yankin kudu maso gabashin Najeriya. Tun a watan Disamba bara Majalisar Wakilai ta miƙa ƙudurin zuwa Majalisar Dattawa domin tantancewa, bayan Majalisar Wakilan ta amince da dokar kafa hukumar ta yankin kudu maso gabashin ƙasar nan.
Hukumar za ta mai da hankali wajen gyara hanyoyin yankin da makarantu da asibitoci da suka lalace da sauransu, haka kuma gyara ɓangaren kula da zaizayar ƙasa da farfaɗo da wuraren da suka gurɓace a dalilin ayyukan masu fasa bututun man fetur. Ranar ma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya faɗi wato ya faɗi bayan da ya zame a yayin hawa motar da za ta kai shi wajen faretin sojoji a dandalin Eagle Square da ke Abuja a lokacin bikin zagayowar ranar dimokuraɗiyya. Shugaban, wanda ya yi wa 'yan Najeriya jawabi a talabijin, ya isa dandalin Eagle Square domin fareti a safiyar ranar Laraba. Da na sojoji da wasu makarabansa suka tallafa masa ya sake tashi domin tsayawa a cikin motar. Tinubu na sanye da farar babbar riga lokacin da ya faɗa cikin motar, wanda daga bisani hadimai suka ɗago shi ya tashi. Bayan ya tashi kuma ya daidaita aka ci gaba da fareti, yayin da shugaban ƙasar ya dinga ɗaga jama'a hannu yayin da motar take tafiya a hankali. Wata maniyyaciya daga Najeriya ta haifi jariri na farko a lokacin aikin hajji bana a ƙasar Saudiyya. Mai jegon ta haihu ɗan da aka sanya masa suna Muhammad ne a asibitin mata da ƙananan yara na Makka ranar Talata. A halin da ake ciki, mai jegon mai shekaru 30 daga jihar Borno tana tare da jaririnta Muhammad suna samun kulawa ta musamman wurin likitoci a asibitin da ke birnin Makka. Kamar da labarai wato kamar kafar yaɗa labarai ta Arab News ta rawaito cewa naƙuda ta taso matar ce kimanin awa 2 kafin lokacin haihuwarta. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta yi gargaɗin cewa ba za ta bari a sake kashe babban layin wutar lantarkin ƙasar nan ba da sunan zanga-zanga. Wata sanarwa da kakakin rundunar Olumuyiwa Adejobi ya fitar ya ajiye wato ya fitar a jiya Talata ta ce rundunar za ta tura jami'anta domin ganin darajar babban layin mako guda bayan yajin aikin 'yan ƙwadago ya jefa ƙasar cikin duhu. Gargaɗin na zuwa ne yayin da rundunar ta ce ta samu labarin wasu na shirin gudanar da zanga-zanga a ƙasar nan baki ɗaya. Tana mai gargaɗin cewa ba za mu bari a kawo naƙasu ga gine-ginen more rayuwar sauran al'umma ba. Sanarwar na zuwa ne mako guda bayan yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC suka yi na kwana ɗaya kan mafi ƙarancin albashi, wanda ya jawo kashe wutar lantarki a ƙasar nan baki ɗaya. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Katsina ta ce akwai dakarunta huɗu da kuma dakarun tsaro biyu na gwamnatin jiha cikin mutanen da 'yan bindiga suka kashe harin da suka kai ranar Lahadi. Kakakin 'yan sanda a Katsina, Abubakar Sadiq Aliyu, ya faɗa cikin wata sanarwa cewa an tsaurara tsaro a yankin ƙaramar hukumar Kankara inda suke aiki da sauran hukumomin tsaro don kare sake aukuwar harin. Tun da farko rahotanni sun ce akalla mutane 25 aka kashe a hare-haren, sannan aka sace wasu da ba a san adadinsu ba. An yi jana'izar wasu daga cikin mutanen da aka kashe yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da laluba dazuzzuka da ke kusa da wurin don ƙwato waɗanda aka sace. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce akwai hasashen jihohin ƙasar nan 31 da ƙananan hukumomi 148 ka iya fuskantar ambaliya a damunar bana. Hukumar ta buƙaci gwamnatocin jihohin ƙasar nan da su bi gargaɗin sanarwar su aiwatar da matakan kariya daga bala'in ambaliya domin tabbatarwa da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Shugabar hukumar Zubaida Umar, wadda ta tabbatar da hakan yayin wata ganawa da jami'an gwamnatin jihar Edo, ta nanata mahimmancin haɗa ƙarfi da ƙarfe da jihar wajen samar da shirin ko ta kwana domin tunkarar barazana ta ambaliya. Hukumar ta NEMA dai ba ta lissafa jerin sunayen jihohin da ƙananan hukumomin ba, amma ta ce yawanci birane da garuruwan da ke kusa da ruwa ka iya fuskantar barazanar. Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya ƙudiri aniyar ɗaukar matakin gaggawa wajen kawo ƙarshen matsalar gurɓatar muhalli da sauran matsalolin da ke da alaƙa da sauyin yanayi. Gwamnan ya bayyana hakan ne wurin taron yaƙi da sauyin yanayi karo na 10 da ya gudana a jihar Lagos. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Dr. Obafemi Hamzat, ya ce manyan ayyukan da gwamnatinsa ta sa za ta ƙaddamar na da matuƙar muhimmanci a wajen rage gurɓatar yanayi a faɗin jihar Lagos. A nasa jawabin, kwamishinan muhalli da kula da albarkatun ruwa na jihar ta Lagos, Tokunbo Wahab, ya jaddada ƙudurin gwamnatin jihar akan kawo ƙarshen matsalar sauyin yanayi na carbon, lamarin da zai bunƙasa ci gaban tattalin arzikin jihar. Ya ce gwamnatin jihar ta Lagos tana yin duk mai yiwuwa wajen daƙile matsalar gurɓatar yanayi da muhalli ƙarƙashin hukumar samar da ci gaban zuba jari da damarmakin gine-gine ta hanyar da ta dace da sauyin yanayi.
Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ce zai biya ma'aikatan jihar albashin watan Yuni gabanin bikin Sallah babba. Gwamnan ya bayyana hakan ne lokacin da yake jawabi a yayin taron ƙara wa juna sani da kwamishiniyar ayyuka ta musamman da ayyukan jin ƙai Margaret Alayo ta shirya ranar Talata. Ya bayyana hakan ne a daidai lokacin da gwamnan ya umarci shugaban ƙananan hukumomin jihar 13 da su yi amfani da kuɗaɗen da suka tara wajen biyan albashin ma'aikata kafin bikin Sallah. Ga ci gaban rahoton tattalin arzikin ƙasa.
Matatar mai ta Dangote ta ɗauki matakin jirgin ta fara fitar da tataccen man fetur har zuwa tsakiyar watan Yulin da muke ciki. Shugaba kuma mamallakin kamfanin Aliko Dangote ne ya tabbatar cewa nan da mako 2 ko 3 na watan Yuli matatar za ta sayar wa 'yan kasuwa man fetur ɗin kamar yadda ta yi alkawari. Dangote ya bayyana hakan ne lokacin da ya karɓi bakuncin tawagar sanatocin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sanata Godswill Akpabio don ganin matatar da aka gina kan dala biliyan 20 a jihar Legas da ke kudancin ƙasar nan ranar Lahadi. A watan Disamban da ya gabata ne matatar ta fara aikin tace albarkatun man fetur ganga 350,000 duk rana, har ma ta fara sayarwa 'yan kasuwa dizal da man jiragen sama. Titin jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa Kano zai fara aiki a farkon shekarar 2025. A cewar Fidet Okhiria, manajan daraktan hukumar jiragen ƙasa ta ƙasa ta NRC. Okeriya ya shaida cewa titin jirgin ƙasan ya isa ƙaramar hukumar Makarfi daga Kano, inda ya tabbatar da samun ƙalubalen irin su tsadar dizal da rashin tsaro wanda suka yi tasiri wajen sa aikin tafiyar a sannu a sannu. Haka zalika, Okeriya ya jaddada ƙoƙarin gwamnati na sanya farashi mai sauƙi ga sufurin jiragen ƙasa duk da ƙarin farashin diesel. Ya kuma bayyana matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka na inganta tsaro da suka hada da sanya ido kan hanyar jiragen ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna, da kuma yiwuwar amfani da fasaha nan gaba wajen lura da jiragen ƙasa da kuma hanyoyin da za a daƙile duk wata ɓarna. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta amince da ƙarin kasafin kuɗi na sama da naira biliyan 98 na babban birnin tarayya Abuja na shekarar 2024. Wannan adadin dai ya kasance baya ga kasafin naira tiriliyan 1 da ɗoriya da Majalisar Dokokin ƙasar nan ta zartar a watan Maris. Rahoton wanda Muhammad Ibrahim, sanata mai wakiltar Yobe ta Kudu, ya gabatar ya ce kasafin kuɗin ya haɗa da sama da naira biliyan 48 na aikin injiniya. A ranar 16 ga watan Maris ne dai shugaba Bola Tinubu ya mika kasafi ga majalisu biyu domin amincewa da shi. Da farko dai majalisar ta janye ƙarin kasafin naira biliyan 98.5 a ranar Larabar da ta gabata, sakamakon rashin samun cikakken bayani kan yadda aka samo da kuma rabon kuɗaɗen. Ko da yake Opeyemi Bamidele, shugaban majalisar dattijai wanda ya ɗauki nauyin ƙudurin, ya bayyanar da hujjar cewa kasafin kuɗin na da matuƙar muhimmanci domin kammala ayyukan samar da ababen more rayuwa a babban birnin tarayya Abuja. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin kenan. Ɗaliba mai neman sanar makamar aiki Husna M. Salis Tsaftawa a labaran Rahama.
Kuna kallo tare da sauraron labaran ne kai tsaye daga nan Rahama TV, farin cikin al'umma. Haka kuma za ku iya kallon mu tare da sauraron mu a www.rahamatv.com. Labaran zai ɗaura, ku dakace mu. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma sai rahoton ababen tarihi da suka faru a wannan rana tare da Khalid Yusuf Idris.
A rana irin ta yau, 12 ga watan Yunin shekara ta 1965, Firaministan Vietnam ta Kudu Phan Hai Khout ta yi murabus bayan wasu tashe-tashen hankula, inda kuma aka kafa gwamnatin soja ƙarƙashin jagorancin Janar Nguyen Van Thieu. Har ila yau a ranar mai kama da irin ta yau ne, amma a shekara ta 1987, shugaba Ronald Reagan ya kalubalanci shugaban ƙasar Sabiya Mikhail Gorbachev da ya rusa katangar Berlin. A Shekara ta 2010 wadda ta yi daidai da irin wannan rana ta yau ne akalla mutane 16 suka rasa rayukansu a Arkansas bayan wata ambaliyar ruwa, yayin da kuma ta raunata wasu mutane sama da 20 baya ga wasu kimanin 30 da suka ɓace. A dai makamanciyar ranar mai kama da irin ta yau ne amma shekara ta 2012 zakaran ajin masu nauyi na Cuba wato Teofilo Stevenson ya riga mu gidan gaskiya yana da shekaru 60 a duniya. Stevenson dai ya lashe lambobin zakarun gasar Olympic ta shekara ta 1972 da shekara ta 1976 da kuma shekara ta 1980, kuma an ɗauke shi daga cikin manyan 'yan damben boxing. A rana irin ta yau ne a shekara ta 2018 shugabannin Koriya ta Arewa da Amurka wato Kim Jong-un da Donald Trump suka gana a karo na farko a taron kolin Koriya ta Arewa da Amurka a shekara ta 2018 a Singapore. Shugabannin biyu dai sun amince da hana Koriya ta Arewa makaman kare dangi domin samun ƙarin tabbacin tsaro, inda kuma tattaunawar ta ci gaba da mai da hankali kan zaman lafiya da dangantakar abokantaka da ke tsakanin ƙasashen. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris a labaran Rahama.
Rundunar 'yan sandar ƙasar nan ta farin kaya wato DSS ta ce ta samu labarin wasu na shirin fakewa da gudanar da zanga-zanga faɗin ƙasar nan da zummar aikata laifuka kamar, kuma ta nemi 'yan ƙasa su guji yin hakan. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce an shirya zanga-zangar ne da gangan domin ta dace da ranar demokuraɗiyya ta 12 ga watan Yuni. Ta alakanta zanga-zangar da gwagwarmayar neman ƙarin albashi mafi ƙaranci da ƙungiyoyin ƙwadago ke yi, inda ta ce gwamnatin tarayya ta fi son a warware matsalar cikin lumana. Sai da kuma hukumar DSS ta jaddada aniyarta ta kare ƙasar nan daga duk wani yunƙuri na wasu ƙungiyoyi na karya doka da oda, sannan kuma za ta haɗa kai da sauran jami'an tsaro don kare rayuka da dukiyoyin al'umma na wannan ƙasa. Da ƙasashen ƙetare kuma, a karon farko Majalisar Ɗinkin Duniya ta saka Isra'ila da Hamas cikin jerin ƙasashen da suka aikata abin da ta kira abin kunyar cin zarafin ƙananan yara. A cikin rahotonsa na shekara-shekara kan yadda tashe-tashen hankula ke shafar yara, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce yaƙin da ake yi a Gaza ya haifar da cin zarafin yara da ba a taɓa ganin irinsa ba. Gwamnatin Isra'ila ta mayar da martani a fusace bayan ɓullar labarin shirin ɗaukar wannan mataki a makon jiya. Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya bayyana matakin na Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayin wasan kwaikwayo. Ita dai Majalisar Ɗinkin Duniya na sakin sunayen ne domin kunyata duk ƙasar da aka samu da laifi irin wannan. Hamas ta miƙa martaninta game da daftarin tsagaita wuta a zirin Gaza da Amurka ta gabatar. Ƙungiyar ta ce ta yi maraba da daftarin mai matakai uku, amma kuma tana buƙatar tabbaci daban-daban, ciki har da cika alƙawarin dawwammamen zaman lafiya da kuma ficewar dakarun Isra'ila gaba ɗaya daga zirin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa tuntuni cewa ba zai dakatar da yaƙin ba har sai sun ga bayan Hamas kwata-kwata. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da ke ziyara a yankin ya ce alhakin ɗorewar shirin ya dogara amincewar Hamas. Ƙasashen Qatar da Masar sun bayyana wato cika wata sanarwa cewa za a ci gaba da tattaunawar zaman lafiya tsakanin ɓangarorin biyu. Kotu ta kama ɗan shugaban Amurka Hunter Biden da laifuka uku da ake tuhumarsa da su sun haɗa da wato sun shafi mallakar bindiga. Masu taimakawa alƙalin yanke hukuncin sun gano cewa ya yi ƙarya game da yadda ya dinga ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a daidai lokacin da ya sayi bindigar a shekarar 2018. Wannan ne karon farko da aka taɓa samun ɗan shugaban Amurka mai ci da laifi. Hunter ya ce bai ji daɗi ba da hukuncin kuma zai ɗaukaka ƙara. Shugaba Biden ya ce yana alfahari da yadda ɗan nasa ya yaƙi shaye-shaye kuma zai amince da hukuncin. Hunter zai iya fuskantar ɗaurin shekara 25 a gidan yari, ko da yake ba a fiya yankewa masu laifi a karon farko zaman gidan yari ba. Duka duka iya abin da ya samu kenan A madadin wanda suka tallafa labaran ya kammala, musamman yadda na tace labaran, ni sunana Nasiru Dan Maliki nake cewa mu kwana lafiya.